Assalamu alaikum, sunana Khadija Usman Ɗantama. Abin da ya raba ni dai da saurayina, ya ci amana ta ne shi da ƙawata. Na yarda da shi 100% da shi da ƙawata. Ba zan taɓa mantawa ba, wata rana ya zo garin nan shi da ƴan uwan shi. Na je kai mishi saƙo, sai zan je kai mishi saƙo, sai ta ce za ta raka ni. Har cikin zuciyata ban ɗauka wani abun ba, da zuciya ɗaya na ce mata mu je ta raka ni. So da muka je, sai irin suke gaggaisawa haka a junansu ake hira. Ban kawo komai a raina ba tunda ƙawata ce, saurayina ne, kuma na yarda da shi. Duk da dai muna samun issues da shi haka akan mata, amma ina ganin cewa ba zai taɓa yaudara ta ba akan ƙawata, ba zai taɓa kula ƙawata ba. So bayan na koma gida, sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun fara wasu maganganu da wane, in turo mata numban shi za su ƙarasa magana. Ban kawo komai ba a zuciyata, sai na tura mata numban shi. Haka kawai sai ya juya min baya, ya daina ɗaga wayata, ko na kira shi ba zai ɗaga ba. In suka zo Kano, ya saba in ya zo Kano yana zuwa gidanmu, tunda we are family friends ni da shi. Zai zo gidanmu haka kusan kullum har ya bar Kano yana zuwa gidanmu. Sai ya daina zuwa gidanmu, ya daina kula ni. Daga ƙarshe abu ƙalilan zan mishi, zai hau ni da faɗa ko ya hau fushi da ni ko ya hau gaba da ni, bayan ba haka na saba da shi ba. Ko da laifi na mishi, a mintuna kaɗan mun shirya, bai ƙullata ta, ban ƙullatan shi. To daga baya haka kawai sai yarinyar ranan kawai, ko suɓutar baki ne ko me ban sani ba, da yake da zuciya ɗaya nake zaune da su dukansu. Kawai ranan sai tayi suɓutar baki, sai take ce min mun fa haɗu da wane. Sai na juyo na ce mata wane kuma? Sai ta ce eh, amma abokin shi ne ya kira ta akan za su gaisa. Shine da ta je sai ta ga wane sai suka haɗu. Na ce okay, to yayi. Ranan kawai sai aka kira ni aka ce min ai soyayya suke yi da shi saurayin nawa, har tana zuwa gurin shi idan ya zo Kano suna haɗuwa, ni ban sani ba.
Ke waye ya kira ki?
Wata ƙawata ce ta kira ni, kuma ƙawarta ce. Ƙawarta ce kuma ƙawata ce. So da abin ya faru dai, ni ban nuna mata ba, shi ma ban nuna mishi ba, sai na bar abin a raina. To wannan abin da ta gani, sai ta ga na daina shiga harkarta, ko ta tsargu ne ko wani abu, sai ta fara takala ta faɗa a makaranta. Duk inda ta zauna sai ta dinga cewa na ce ta mun ƙwacen saurayi, ta mun ƙwacen saurayi. Ni kuma gaskiya ban taɓa maganar da kowa ba sai ƙawata guda ɗaya wacce ita ta gaya mun cewa ai suna haɗuwa da shi. Sai ƙawayenta suke nuna mata gaskiya abin da ta yi min bai kamata ba, tunda ni ma saurayinta ya taɓa nuna yana so na. Na fitittike nake ce mata gaskiya ni ba zan iya soyayya da saurayinta ba, waye waye. Kuma bayan saurayin nata ni na san shi, ya san ni, amma ban taɓa nuna mata ya san ni ba. Saboda saurayinta ne na nuna ni ba zan iya soyayya da shi ba, tunda saurayin ƙawata ne, ko da sun rabu ba zan iya soyayya da shi ba. Sai ta kira mahaifiyata a waya. Ranan ba zan taɓa mantawa ba. Kafin ta kira mahaifiyata a waya, sai da na je gida kawai sai suka fara status ita da ƙawayena, wanda irin ita ba ƙawayenta ba ne, ƙawayena ne. To sai suka haɗa kai ranan, sai suka ƙi kula ni a makaranta. Sai ban damu ba. Bayan na je gida kawai sai suka fara status irin habaici a status ta WhatsApp. Sai nake cewa wai me yake faruwa ne? Sai suka fara zage-zage. Sai na je na sa wa mahaifiyata ta ji. Kuma duka sai na yi screenshot na tura wa sister ta da kuma abokin shi, best friend ɗin shi, na ce kaji kaji abin da wane ya sa aka yi mun. Yana kula wance, ban taɓa nuna mai ba, amma ta tsargu. Bayan ita da bakinta ta yi suɓutar baki ta faɗa ta tsargu, har sun haɗa kai da ƙawayena suna status suna zagi na. Sai i kira shi ya masa magana. Yana kiran shi ƙarfe 6 na safe ya kira ni a waya. Sai ya fara mun faɗa. Ai duk abin da ta yi min ni na bashi fuska, ni na bata fuska, saboda ina gaya mata wai Ba abin da bana mishi, ni nake ɗaukan ɗawainiyan shi. Na ce akan me zan ce ina ɗaukar ɗawainiyan ka, ni na haife ka? Ni nake mishi komai, ko ya zo Kano ni nake kama mai inda zai zauna har ya tafi, ni nake siya mai abu, ni na irin abubuwa dai stuffs haka ta gaggaya masa. Sai na ce to shikenan, na gode, sai na kashe wayata. Sai na je na gaya mahaifiyata duk abin da yake faruwa. Sai ta ce to shikenan, ki rabu da shi, kar ki kula su. Ina zuwa makaranta mun fito daga exams kawai sai mahaifiyata ta kira ni a waya. Sai take cewa duk irin tarbiyyar da nake baki yanzu abin da zaki min kenan waye. Sai na ce a'a Umma, menene? Lokacin muna tare da wani cousin ɗina a bakin poly a tsaye. Sai take cewa ashe dama kaza kuke yi da wane. Mamanmu dai ranta ya ɓaci take ta maganganu. Kawai sai yarinyar ta shawo kwana. Ni kuma zuciya sai ta ebe ni, na fizge wayan hannunta na buga da bango. Na shaƙe ta. Na dake, na yi mata duka lokacin gaskiya. Sai security ɗin makaranta suka kama mu aka kai mu gurin security makaranta. Da muka je gurin security makaranta an ci mutunci na. Mutumin dama mun samu wani issues da chief security ɗin makarantar, ya ci mutunci na yanda ba a tunani. Ya hana ni magana, yaran ne kawai mai gaskiya. Da yaran da shi aka haɗu da wata mata, ita ma kamar ma'aikaciya ce a gurin, suka dinga zagi na suna cin mutunci na. Sai ɗaya daga cikin security ɗin makarantar ne ya kira ni ya ce Ɗantama, na san an miki ba daidai ba amma ki yi haƙuri. Daga yanda abin nan aka faɗa na san ke ce mai gaskiya. Baka ga ƙazafin da suka yi min ba, sun min ƙazafi yanda ba kwa tunani a gurin mutanen nan. Ai ni har shaye-shaye nake, ai waye nake, suka dinga maganganu a gurin. Lokacin ina azumi aka sha ruwa. Na ce masa sallah aka tafi, sai na ce mai zan je in yi sallah, ya ce ba zan je ba. Lokacin har abinci ya je ya siyo musu da lemo suka zauna suna ci da su. Ana ci min mutunci ina azumi. Har magariba ina makaranta aka ce sai na kira iyayena. Sai yayana da shi wannan cousin ɗin nawa da muke tare da shi lokacin abin ya faru yana gurin bai tafi ba. Yayana ya zo. Da yayana ya zo sai aka buɗe sabon shafin sharri da yake sun ga wana a tsaye a gurin. Suka dinga zance kala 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 kala. Sai ita yarinyar ake tambayar ta wai me ya haɗa mu? Sai take cewa ai ni ma na ci amanarta na kula saurayinta. Sai na ce ni ban kula saurayinta ba. Saurayinta ita da bakinta ta zo take ce min wane ya ce yana son ki. Sai na ce maybe ya yi shaye-shayensa ne ta gaya mai ba daidai ba. Zai zo ya ce yana so na. Ni gaskiya ba na son shi. Allah ya kiyaye, ya za in kula saurayinki? Ai ko rabuwa kuka yi ni ba zan kula saurayinki ba. Nake faɗa a gurin. Sai take cewa ƙarya ne, ai na kula shi waye waye. Sai a gurin nake ce mata to ai ni tun kafin ki san shi na san shi. Tunda har zaman gidan yarsa na yi, ya san ni na san shi, ba abin da ban sani ba nashi. In so nake na kula shi tun lokacin zan kula shi, in ma ramuwa kika yi to baki ramuwa daidai ba. A lokacin dai aka ce magabata na su zo, ba yayana ba kuma, sai dai mahaifiyata ta zo makaranta, za a kore ni daga makaranta. Ni kuma a lokacin sai na hana mahaifiyata zuwa. Na fuskanci abubuwa da yawa a gidanmu a lokacin. Yayye, yayana, mahaifiyata ta yarda da ni 100%. Ta tambaye ni abin da aka faɗa gaskiya ne, na ce mata ba gaskiya ba ne ba, sharri suka yi min. A lokacin ranta ya ɓaci da ni, ta dinga fushi da ni. Ta nuna min ɓacin ranta sosai akan abin da aka ce na yi, duk da na san har zuciyarta bata yarda na yi ɗin ba, amma a matsayinta na mahaifiya ta nuna min ɓacin ranta da fushinta. So sai bayan an yi kusan wata ɗaya da yin case ɗin, again kawai ina zaune a gida sai aka kira ni wai in zo daga security makaranta. Again yaran sun ƙara zuwa sun tada case ɗin, wai sai an bi musu haƙƙin dukan da na yi wa ɗayar. Aka kai mu guidance and counsel na makaranta, ya ji case ɗin ya kori case ɗin, ya ce kar a ƙara tashin case ɗin. Duk da haka su kawai Sun fi son irin a kore ni daga makarantar, shine burinsu. A lokacin dai still ba ma magana da shi wancan saurayin nawa, amma shi suna communicating da ita. Bayan an kai mu guidance council da ya kori case ɗin, again aka ƙara ɗaukar mu aka kai mu student affairs, aka ce sai mun zo da iyayenmu. Su sai ice musu kar su zo da iyayensu, amma kar su nuna min ba su zo da iyayensu ba. Ni sai na je da mahaifiyata. A gaban mahaifiyata suka dinga zagi na, suna nuna cewa ai ni ga abubuwan da nake yi ita bata sani ba, waye waye haka. A lokacin aka kira shi akan tunda shi ya haddasa faɗan ya zo ana son ganin shi, sai ya ƙi zuwa. Su ma suka ƙi kawo iyayensu. Daga nan dai aka kori case ɗin gaskiya tun lokacin. To tun lokacin dai sai dai muna mutunci da shi sama sama dai haka. Tunda ya zama kamar ɗan uwa. Za mu haɗu za mu gaisa, idan an haɗu za mu gaisa, za a yi communicating dai haka sama sama, amma ba wai zancen soyayya ba ko wani abu.
Ya kika yi har kika samu kika cire son shi a zuciyarki?
Gaskiya na sha wahala saboda ban taɓa son namiji irin shi ba. Na so shi sosai. Don kamar shi ne first love ɗina. Na so shi sosai.
Misali, wane matakai kika bi saboda masu kallo su ma su yi koyi idan mace ta tsinci kanta a wannan yanayi? Me kika yi a lokacin kika samu ya fice daga ranki gabaki ɗaya?
Duk abin da zai haɗa ni da ganin shi ko abin da ya shafe shi ina avoiding. Da addu'a kuma. Da kuma ɓacin ran abin da ya mun sai ya maye gurbin son da nake mishi, saboda abin da ya mun ya matuƙar ɓata min rai, ya girgiza ni, kuma muna ƙullace abin a raina.
To ita har yanzu suna tare?
Ban sani ba gaskiya, saboda bani da hulɗa da ita yanzu da su sauran ƙawayen nawa. Ban sani ba gaskiya ko tana tare da shi.
Daga baya shin sun fahimci cewa sun miki wani abu na rashin daidai, sun zo sun nemi afuwarki, ko kuma har yanzu suna ganin abin da su ne suke a kan daidai?
Ba su nemi afuwata ba, amma ɗaya daga cikinsu akwai lokacin da a makarantar mu aka dinga cewa na mutu, na mutu. Ta kira number ta tana kuka, "Hello wance?" Na ce, "Wace ce?" Take cewa, "Wance ce aka ce kin mutu." Na ce, "A'a, ban mutu ba, wa ke magana?" Ta gaya min ita ce. Kawai dai irin sai na ce, "A'a, ban mutu ba." Kawai sai na kashe wayan, da yake na ƙullace ta a raina. Bana ma son abin da zai haɗa ni da ita dan an ce mata na mutu har ta kira ni tana kuka ko wani abu.
To yanzu wace shawara za ki ba wa 'yan mata game da samari?
Ku daina yarda da samarin ku 100%. Zancen gaskiya kenan. Saboda duk namijin da ka bashi trust 100% sai ya ci amanar ka. Kuma ba zan ce duka haka suke ba, amma yawancinsu 99.9% of them haka suke.
Yanzu kin samu wani ya maye miki gurbinsa?
Na samu.
To za ki ƙara yarda da wata ƙawarki ki nuna mata saurayinki ko ki haɗa su?
Gaskiya ba zan ƙara yarda da ita ba, dama ni aminiya ta ɗaya a duniya. Kuma ta yi aure.
Misali Misali, ke yanzu za ki iya ƙwace wa wata saurayinta?
Ba zan iya ba, saboda ni ma in an mun ba zan ji daɗi ba.